Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Kissa, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda gefensu na dama suka kalla, inda aka tanada musamman don family. Anty Murja ce da tun ɗazun da suka shigo jikinta yake tsuma kan ta zo gun ɗan uwanta. Ganin ta nufo su ya sa Ummi matsar da bakinta kusa da shi, ta mai magana ƙasa-ƙasa. Hakan ya sa shi ɗan sakin fuskar shi, sai kuma ya tashi ya suka rungume juna a hankali, yana ɗan bubbuga bayanta. Sai kuma ya ja baya ya koma ya zauna. Idon mutane da ke kansu ya sa Anty Murja rungumar Ummi, sai kuma ta matsa gun ‘yan biyu. Tana son kai hannu ta taɓa su, tana tsoron su kunyata ta, don haka sai ta shafa kansu kawai ta koma gurin zamanta. Kusa da Amma ta koma ta zauna, Hajar na kusa da ita, sai Hajjo da ke gefen Amma, sai Raina, sai Yaya Nasir da iyalan shi, sai Nadiya da ke kusa da su Adda, sai daga gefen hagu kujerun ‘yan uwa da abokan arziki da suka samu halartar taron. Ta saitinsu daga tsakiya kuwa abokan aikinsu ne tsofaffi da sababbi. Yayin da ma'aikatan gidan TV da rediyo suka zo suke ɗaukar kowace daƙiƙa da ke gudana. Tun daga farkon taron waɗanda ke gida ma ba a bar su a baya ba, don akwai masu ɗaukar live. Tun shigowarsu kuma babu abin da kake ji na tashi face masha Allah, wow, kai sun dace da juna. Kowa dai na faɗar albarkacin bakin shi, a gefe wasu ‘yan mata na yaba iya kwalliyar Aƙib, yayin da samari suka ɗimauta da sanyin kayan. Ɗaya daga cikin samarin da suke gefe guda wani ya kasa haƙuri ya ce, "Kai gayu, gaskiya oga ya caɓa. Dole duk abin da za ta yi ya manta ya yafe mata. A haka fa fuskarta a rufe take, amma ji yadda take walwali kamar ita ta yi kanta. Ha baba, dama kyawawan mata ai su ke halaka duniya." Wani daga gefe ya ce, "Banzaye, ashe ma duk ba ku san kyau ba. Ai ita baiwa ce kawai Allah ya mata, amma mata nawa ne a nan suka fi ta kyau? Ai kai dama ka fiye musun tsiya, mu ita muke gani ba sauran ba. To ai sai ku yi ta ɗauka wa kanku zunubi kuwa, tunda kun san matar aure ce har da ‘ya'ya uku ma kuwa." Dariya suka ƙyalƙyale da shi kafin su ce, "Biyar dai malam, har da wanda suka sheƙa garin son abin duniyarta," suka bushe da dariya. Ɗayan ya ce, "Ni fa har ga Allah abin da ya sa ni zuwa taron nan kenan. Ina son oga ya yi bayanin me ya sa ya yafe mata bayan duk abin da ta yi mai shekarun da suka wuce." "I, ai kowa ka gani a nan dalilinsa kenan. Gayu, don Allah ku yi shiru ko ma ji abin da ya sa aka tara mu." Gaba ɗaya kowa ya nutsu don jin bayanin da Hamma yake bayan ya karɓi mic daga hannun MC. Bayan sallama ya nemi da baƙin da ke gurin su ba shi aron lokacinsu, duk da dama ya faɗa taron zai zama mai matuƙar cin lokaci ne, duba da cewa bayani ne mai matuƙar tsawo ake son bayyanarwa a gurin taron. Sai dai kafin a fara gabatarwa yana son gayyatar waɗanda aka tara taron domin su zo su ce wani abu. Don ba ya jin zuwa anjima za su samu damar yin hakan, don haka Zul'aƙib, bismillah. A hankali Aƙib ya kamo hannun ‘yar shawalwalar matarsa cike da takunsu gwanin ban sha'awa da burgewa. Ma ma'abota kallo suka taso, yayin da Aniya da Arifa suka ruga da gudu da rigunansu da suka baje kamar an saki balan-balan. Irin dai yadda ka san rigunan su Cinderella ke yi ko amaren wannan zamanin. Zuwa suka yi suka turo cradles ɗinsu da fadiya har zuwa inda iyayensu suke a tsaitsaye. Aƙib ne ya fara da sallama. Sannan ya yi godiya ga wanda suka samu halartar wannan taro nasu. Wanda ba su samu zuwa ba kuma suka yi niyya su ma yana godiya. Masu yi musu fatan alkhairi su ma duk suna godiya. Kowa ya yi shiru a gurin saboda yanayin da yake magana kamar ba ya son yi. Hakan ya sa yake fidda kowane harafi yana kuma ba shi haƙƙinsa. Ɗorawa ya yi da cewa, kowa ya san idan aka ce ahali ana nufin ku kenan. Ya faɗa yana nuna duka gurin, ya ce a wata kalmar kuwa ana nufin danginka na jini. Ya faɗa yana nuni da inda family members suke, sannan ya sake cewa a wata kalmar kuma ana nufin ku. Ya nuna sashin su Anty Murja. A wasu guraren da zuciyoyin wasu kuma wannan su ne ahali. Ya faɗa ana haska wani haske da ya haska su shi da Ummi da yaransu. Ni ma a wannan gaɓar ina alfaharin gabatar muku da wannan ahali a matsayin ahalina. A daidai A addinai da yaruka da dama akwai abin da ake nufi da ahali, sannan a ta fannin zamani ma akwai wannan sashin humanity. Zan bar ku kowa ya fassara wa kanshi da kanshi wannan kalma ta Bahaushe, sannan ya saka ta a mizanin da ya dace da ita a rayuwar shi. Ni dai kamar farko na faɗa muku cewa dukkanku ahalina ne. Ina kuma alfahari da ku a cikin zuciya da ruhina. Na gode da kuka karɓi gayyatar mu. Kuka zo don sauraron abin da ya sa muka tara ku. Ina fatan Allah ya maida kowa gidansa lafiya. Daga haka ya juya ya kama hannun matarsa don komawa gurin zamansu. Wani ɗan jarida ya so ya yi magana. Sai Hamma ya ɗaga mai hannu bayan ya karɓi mic ɗin. Ina sane da tambayoyin da ke cike da zukatanku. Kuma in kuka yi haƙuri za ku samu gaba ɗaya amsoshinku nan ba da jimawa ba. Saboda haka ina gayyatar ku da kowa ya je ya ci abinci ya ƙoshi. Mu yi sallar la'asar kafin mu gabatar muku da abin da muke so ku sani game da wannan ahali namu. Daga haka ya miƙa wa MC mic ya wuce gurin zamansa. An ci an sha an gode Allah an yi sallah kowa ya dawo gurin zamansa. Hakan ya sa aka maida wutar gurin gaba ɗaya dim light, sai ta stage ce kawai a kunne, da haka kowa ya maida hankalin shi gurin don ganin me za a nuna. Sosai zuciyar mara gaskiya ke dukan sittin-sittin duk da tabbacin babu abin da zai sa a zarge shi ko a zarge ta. Wani haske ne ya bayyana a gurin, kujera ce da mutum a kai. Waye? Shi ne tambayar da ke zuciyar kowa na gurin. Kasancewar bayan shi kawai ake gani. A hankali sautin shi ya karaɗe kunnuwan duk mai saurare. Labarin da zan bayar ya kasu kashi uku zuwa huɗu. Zan kuma fara daga kashi na farko zuwa na biyu, na ukun za ku ji shi a bakin da ya dace. Na huɗun kuma sai lokaci ya yi za ku san ta sigar da zai fito. Ina roƙon duk wanda yake da ruwa da tsaki a kan labarin nan da ya saurara don jin inda zan yi gyara. In na gama ya gyara min. Stage House One. Asalin sunana Aminu Ibrahim Jungudo. Babana Alhaji Ibrahim Jungudo su huɗu ne a gurin mahaifin shi, mai suna Alhaji Suleiman Jungudo. Mahaifin shi na da mata ɗaya kuma duk ita ce mahaifiyar yaran shi huɗun kamar haka: Bilkisu, Safina, sai Ibrahim da kuma autansu Aliyu. Mahaifinsu ya rasu babu daɗewa don sai da ya aurar da yaran shi gaba ɗaya Allah ya karɓi rayuwar shi. Kawu Ali ya riga mahaifina aure saboda shi auren zumunci ya yi kamar yadda aka saba a ahalin Jungudo. Haka yayan babana mata duk a cikin ‘yan uwa suka yi aure. A kan babana ne dai an yi an yi ya zaɓi ɗaya a cikin ‘yan matan da suke son shi. Ya rufe ido ya ce shi sam babu wacce ta mai. Da aka ja aka ja sai aka ƙyale shi aka sa mai ido. Cikin ikon Allah ya haɗu da mahaifiyata mai suna Maryam, wacce aka fi sani da Hajjo. A can garin Yola da yake aiki bayan kammala bautar ƙasa babu wata. Bayan gama bautar ƙasa a wani wata ya zo ya sanar a gida shi fa ya ga mata. Da yake lamarin Allah babu wanda ya isa ya ja da shi, bayan dogon gumurzu suka haƙura suka je suka nemo mai aurenta. Sai dai ko bayan auren cikin dangin shi babu wanda ya karɓi Hajjo hannu biyu-biyu sai surukarta. Inda Allah ya taimake ta ma tana da baki ga shi ba ta barin sai ta kwana. Hakan ya sa ta sama wa kanta zaman lafiya a cikinsu. Lokacin ina ƙarami ban fi shekara 8 ba. Na taso ina ganin yadda dangin mahaifina ke yawan kyara da tsangwamar mahaifiyata saboda rashin haihuwar da Allah bai yi ta da shi ba. Don da can sun ɗauka ita ɗin juya ce saboda sun yi aure da mahaifina da kusan shekara 3 sannan Allah ya ba ta ni. Wannan ya sa suka daina hantararta da rashin haihuwa, sai dai ta wata fuskar da ba a rasa ba. Bayan haihuwata shiru-shiru, yau za ta sake samun ciki gobe ne haka ne. Aka kwashe shekara 10 ba tare da Allah ya ƙara ba ta wata haihuwar ba. Dangin Abbana kuwa tun suna shiru har sun fito sun magantu, amma a banza. Dan shi dai yana matuƙar son matar shi kuma bai ga dalilin da zai sa a sa shi ya ƙara aure don ya samu haihuwa ba. A cewar shi ko mata 1000 ya aura abin da Allah ya nufa zai samu na daga ‘ya'ya ba zai canza ba. Hakan ya haifar da rikici mai tsanani tsakanin wannan ahali na Jangudo, wanda shi ya sanadin barin Abbana da iyalan shi daga garin Jalingo ya dawo Abuja da zama, don da ma a lokacin ya samu transfer.
Daga gurin aikinsa ne zuwa garin Abuja. Sai dai bai yi niyyar tafiya da mu ba, amma ganin yanayin zaman ya sa ya tarkata iyalan shi ya yi gaba, saboda a ganin shi, shi ne ba sa so ba matar shi ba. Stage 2. Dawowar mu Abuja muka yi zaman maƙotaka da Alhaji Sufyan, kamilin mutum masanin Allah. Mutum ne shi mai sanyin hali da haƙuri ga son yara. A lokacin Allah bai ba shi haihuwa ba, dawowar mu kusa da shi ya haifar da shaƙuwa mai tsanani tsakaninmu. Na koma ɗan gidan shi gaba ɗaya. Matar shi Hajiya Aisha mace ce mai faran-faran da son jama'a. Sai dai Allah ya yi ta da kishin tsiya. Wanda hakan ya sa ‘'yan uwansa da yawa janyewa daga gare shi, saboda in har ta ga kin fiye zuwa kuma kina da ‘ya mace, cikin ruwan sanyi za ta shata miki layi, ta yi miki kora da hali. Hakan kuma ba zai sa ta dinga bin ki da alkhairi iri-iri ba. Wannan halin nata ya sa mijinta bai taɓa sanin ita ke raba shi da ‘'yan uwansa ba, saboda ko ya manta bai yi wa wani abu ba, ita za ta tuna masa ko kuma ta yi da kanta. Sai dai ya ji labari. Hakan ba ƙaramin ƙara mai son ta da ganin girmanta yake ba. A kwana a tashi babu wuya a gurin Allah, Ubangiji ya azurta Hajiya Aisha matar Alhaji Sufyan da haihuwar ‘yarta mace kyakkyawa, son kowa ƙin wanda bai samu ba. Farin cikin da na shiga gani nake babu wanda ya shige shi, saboda har ga Allah murna nake na samu abokiyar wasa, tunda a gidanmu dai ba ni da ita. Tattara kayana na fara yi, na ce wa Hajjo ai ni na gama zama a gidansu, gidan Daddy zan koma. Da yake haka nake kiran Alhaji Sufyan. Da ƙyar mahaifina ya lallaɓa ni na haƙura ba don na so ba. Hajjo ko ƙin tanka ni ta yi, don lamarin nawa yanzu tsoro yake ba ta. Sam dama in dai Alhaji na gari barci kawai ke kawo ni gidan. To yanzu baccin ma so nake in daina. Don haka ta ce sam sai dai mu koma Jalingo da zama. Da ƙyar mahaifina ya shawo kanta. Yadda nake murna da haihuwar ya ƙara soyayya ta a idon Daddy da Mommy. Don ita da haushina take ji saboda kusancin da ke tsakanina da Daddy. Takan ce ya yi yawa. Amma ganin soyayyar da ɗokin jininta da nake ya sa ta fara sakar min fuska. Tana ja na a jiki. Ban mantawa ko da za a sa wa yarinyar suna, ita Mommy sunan mahaifiyarta ta so a sa. Shi ma kuma Daddy sunan mahaifiyarsa yake so. Don haka suka yi shawara su rubuta a takarda sai in zaɓa, duk wanda na ɗauka to shi za a sa ma yarinyar. Zama suka yi suka rubuta da yawa kafin a kira ni. Na baro gurin jaririyar cikin ƙosawa aka ce na zaɓa. Hannu na sa na zaɓi takarda ɗaya kawai na ajiye. Zan juya Daddy ya ce sunan ƙawar taka ce ka zaɓa. Shi ne za ka tafi ba tare da ka ji wani suna ka zaɓa mata ba? Cak na tsaya daga inda nake, fuskata na faɗaɗa da farin ciki kafin in dawo Mommy ta ɗau takardar ta buɗe. Duk da ba haka ta so ba, sai bata nuna ba, murna ta shiga yi kafin ta nuna mana. Daddy ma ya ji daɗi don sunan mahaifiyar shi na zaɓa, wato Murjanatu. Ranar suna aka raɗa mata suna, inda Daddy da Mommy ke kiranta da mamana. Ni kuma ina ce mata baby doll. To saboda girman sunanta ya sa babu wanda ya damu da sunan da nake kiranta. A haka rayuwa ta ci gaba da tafiya, sanda za ta fara magana da baby ta fara buɗe baki kafin ta iya Daddy. Mommy duk sanda ta ce min baby sai su Daddy su ce mata Hamma. Sometimes ta ce Hamma, wani sa'in kuma ta ce baby. Ai ta mana dariya. Faɗar shaƙuwar da ke tsakaninmu ɓata baki ne, sai dai mai sauraro ya yi hasashen abin da zai iya. Ina da shekara 17, wato 17 years a lokacin, Murja na da shekara 9 a duniya. Na samu admission, kasancewar tun kafin na kai haka Daddy ya sa ni a duk wani kasuwancin shi. Ya sa ni karantar harkar kasuwanci, hakan kuwa ya mai daɗi matuƙa. Mahaifina ma da ya ji ba ƙaramin daɗi ya ji ba, tunda shi dama aikin gwamnati yake zuwa. Yanzun nakan zauna da mahaifiyata a wasu ranaku, wanda in har ina gidan to Murja ma gidan takan zo ta zauna. Duk kuma sanda za su je Jalingo ko Yola nakan maƙale in ƙi zuwa, in kafa hujja da makaranta. Wani zuwa da suka yi suka tadda mahaifiyar Abbana babu lafiya. Hakan ya sa su shawarar dawo da ita nan Abuja su kula da ita. Inda babbar yar babanmu ta nuna sai dai a taho da ‘yarta. Babu musu ko neman ba'asi suka amince suka taho tare da ‘yarta mai suna Shafa'atu. Ni ban ma san da zuwansu ba saboda lokacin ina tsaka da jarabawa, ko Ko gidan ba na zuwa, iyakata gidan Daddy, shi ma ba koyaushe yake sanin na zo ba. Zan leƙo gun Murja in koma makaranta. Sai da na gama jarabawa na dawo na gansu sosai, na ji daɗin ganin kakata. Ita ma kuma ta ji daɗin ganina sosai. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni.